محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Laraba da muke karanta littafi na Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a lokacin rayuwarsa, littafi irinsa na farko a duniya. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, dukkan malaman sunna da suka gabata Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna yin wannan karatu ne a masallaci na kafin, insha Allahu, kafin Allah ya nufe mu da komawa sabon gini. Allah ya kai mu lokacin, ya ba mu ikon yin ibada a ciki. Allah shi karɓa mana. Muna yin wannan karatu a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru kusa 40 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam yayi Allah ya sanya masa a mizanin lada, kurakuransa Allah shi gafarta masa. Sauran malaman sunna da suka gabata duk inda suke, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran rassa, sauran ma'aikatan wannan ƙungiya, shugaban gudanarwa da mataimakansa, shugaban agaji da mataimakansa, da sauran kwamitoci da limamai da na'ibobi da masu kiran sallah da mamu da kowa da kowa. Allah ya yi mana jagora. Allah ya fahimtar da mu abin da ban fahimta ba. Abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna babi a wannan littafi na Muwatta da yake magana akan sallar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta witiri. To an ce akwai hadisi guda da ba mu karanta ba, amma kun amince in yi tambaya mana a inda muka yi, wanda ga littafai guda biyu. Wannan littafin Gazuwar Tabuka, yaƙin Tabuka a sauƙaƙe, da nake so Allah ya biya wani wannan littafin. Hadisin da muka yi, akwai hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga barci, sannan ya miƙe zuwa ga shannin mu'allaqin, qama ila shannin mu'allaqin, ko ba haka ba? Fatawadda'a minhu. Ina so a faɗa min farkon hadisi, haddasani waye, ba daga dubawa ba. Haddasani waye banda dubawa, da ya duba. Na'am. Eh? An Maliki. Ai wannan kan ko duk yawancin hadisa ne. Ka ƙara, kai nan ne na fahimci ka karantawa kai ka gane. To, wannan tambaya ta mutu, wannan tambaya.
Ibn Sulaiman.
To, an Mukhram bin Sulaiman, haka ne. In dai ba dubawa aka yi ba. Wa zai amsa tambayar gaba? Na. Yawa, fa'akhadha bi udhni al-yumna yaftiluhu ko yaftiluha. Me ma'anar sa wannan wurin da na karanta?
Ya dinga yin wa kunnensa haka.
Fa'akhadha.
Fa akaza, ya kama kunnensa na dama. Fa yaftiluha, yana mutsuka shi.
Yana murtsuka shi. Allah ya saka da alheri. Ni ma Allah ya saka mu. Ta hadisi na ƙarshe a babin ko? وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس ابن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن الليلة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace tabbas la'armuqanna lailata salatar rasuli sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan zuba wa sallar annabi sallallahu alaihi wasallama ido a wannan daren. Armaka zuru ina armaka, ba kallo kawai ba, bai ce an zuru ba, ya ce la'armuqanna, la da nuna tauki ya nuna ba wai zai kalla kawai sau ɗaya ba, zai zuba ido ga sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan daren. Kuna ganewa? Fatawassattu atabatahu aw fustatahu, sai na yi matashin kai da dingarsa.
Dinga.
Na yi matashin kai da dingarsa, aw fustatahu, ko rumfarsa. Menene dinga? Menene to rumfa? Ba matsala. Me dinga? Na ina ki wanda ya faɗa ne?
Dattijo ne.
Na akwai ƙarin bayani?
Dandamalin ƙofar ɗaki.
Yau. Dandamalin ƙofar ɗaki shine dinga da Hausa. In an yi ɗaki a da, akan yi ɗan wani abu haka a ƙofar ɗakin kamar dakali mai ɗan faɗi. Ya ce sai na tada kai da wannan, ko kuma na tada kai da rumfa. Faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya yi zurudin kenan ba, ba barci yake ba, tada kai yana kallo, sai na ga yadda kake sallah. Faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasalla raka'ataini tawilataini tawilataini tawilataini. Ya sallaci raka'a guda bibbiyu bibbiyu, masu tsawo masu tsawo masu tsawo. Me yasa ya maimaita masu tsawo kan guda ɗaya bai isa ba? Aka ce rako'i biyun farko sun fi kowanne tsawo, rako'i biyu na biyu sun fi na uku tsawo. Ma'ana yadda aka suke ɗin nan, na farko ya fi tsawo, biyun farko sun fi tsawo, biyu na biyu sun fi na uku tsawo. Na fata gane. Amma dukkansu karatu mai tsawo ne.
Ina fata kun gane hikimar maimaitawa har sau nawa? Sau uku. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Sannan ya sallaci raka'a biyu waɗanda suke koma bayan waɗanda suke kafin su, ba su kai sauran tsawo ba. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Ya sake sallar raka'a biyu, su kuma ba su kai na farko na wannan kafin wannan tsawo ba. Wannan yana koya mana ko da nafila za ka yi, an fi so idan ka karanta a raka'a biyun farko za ka sake wasu biyun kar su kai wannan tsawo. Kamar da yake mustahabi ne a sallah ta farilla ma, raka'o'i ko karatun raka'ar farko ya fi karatun raka'a ta biyu tsawo, mustahabi ne. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Ya sake sallar raka'a biyu ba su kai waɗannan na bayan su tsawo ba. ثم autara, sannan ya yi wutiri. Fatilka thalatha rak'at. Na'am. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Ko ba haka ba? Sai ce ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما ثم أوتر, sannan ya wutiri. Sai ce fatilka thalatha asharata raka'atan. Wannan salloli guda 13 kenan. Na ƙarshe wutiri. Baza wanda ya zuba ido abin da ya gani kenan. Saboda haka abu ne mai kyau a kalli aikin manya. Su kuma manya wajibi ne su yi aiki mai kyau don a koya. Kar a ce a ji ta malam, kar a biya ta aikin malam. Ba malamin sunna ba. Malamin sunna ya yi ƙoƙari abin da yake faɗa ya yi iya ƙoƙari ya aikata. Ƙaranci in ma bai yi ba, da ya faɗa ya je shi ma a yi da shi. Ƙaranci ke. Allah taimake mu. To, sai al'amru bil witri, umarni da yin witri. Kun san witri dai shine raka'ar ƙarshen guda ɗaya. Ana bambanta shi da shafa'i don ya fi shafa'in ƙarfi. Saboda haka kaga an masa kenan babi ko fasali, wutiri shi kadai. Masu fikihunmu da muke karantawa daga Izziya ya ce maka akwai sunnoni masu ƙarfi guda huɗu. Ya ce aukaduha alwitiru, mafi ƙarfi daga ciki wutiri. Ya ci gaba da bayani yadda wutiri yake. Wutiri sunna ce ga jumhurin malamai, amma wutiri wajibi ne ga Hanafiya. Za mu ji dalilinsu da yasa suke cewa wutiri wajibi ne. Kafin mu je can gaba ɗaya, akwai inda suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne sahihi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an ƙara muku wata sallah ku kiyaye ta. Kenan ƙari akan nawa? Akan biyar. Suka riƙe wannan da kyau. Amma jumhurin malamai suka ce a'a, in an taɓa wajabtawa to an soke. In ji jumhur. In an taɓa wajabtawa to an soke wajabci. Ko kuma an wajabta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duna ummatihi. Kun san sallar daren gaba ɗaya shi kan a gare shi wajibi ce.
Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To, haddathani Yahya. Kun san wataƙila ko na yi bayani a baya can, wallahu ta'ala a'lam. Duk inda ga haddathani Yahya, wa yake faɗan wannan magana? Ubaidullah. Qala Ubaidullah haddathani Yahya. Farkon littafin zaka samu wannan shimfiɗa. Qala Ubaidullah haddathani Yahya an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Dinar, an Abdullah ibn Dinar wa Abdullah ibn Dinar an Abdullah Ibn Umar anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an salati al-layl فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى مثنى. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar dare, yaya ake sallar dare? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar dare bibbiyu bibbiyu ce. Idan an yi raka'a biyu ayi sallama, ya tashi ya sake yin biyu ya sallama, gwargwadon yadda ya samu dama. Hudu zai yi, biyun kawai zai tsaya, shida zai yi, takwas zai yi, 10 zai yi, gwargwadon iko. Fa'iza khashiya ahadukum subha, idan ɗayanku ya ji tsoron fitowar alfijir, shine asuba, sallah raka'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Yana yin sallah raka'a biyu, raka'a biyu, sai ya ji tsoron alfijir zai fito. Kun gane? To yayi raka'a ɗaya wacce tutiru lahu, wacce za ta yi masa witiri. To nan lamirin nata ne sallar. Hiya allati tutiru lahu, ita za ta yi masa witiri game ma kada sallah, ga abin da ya riga ya sallata. Gwargwadon rako'in da ya yi, wannan ɗayar ta yi masa witiri, ba wai ya yi witiri da ita ba. Ba lafazin baya nuna haka. Gane? An san dai shine mai yin sallah, amma dai a nan abin da lafazin yake nunawa ta yi masa witiri. Wa haddathani an Malikin.
Nan bayan ya yi wani kenan.
Na.
Bayan da can ya yi wasu kenan.
Sallolin ba?
Eh.
Eh.
Ya rage, ya tsaya a haka.
Eh.
Na ba sai ya cika yadda ya saba kullum ba.
Eh, shine an kwato. Eh. Na'am. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Yahya ibn Habban. Kana da Ibn Hibban, kana da Ibn Habban. Rajulani shakasani. Daban-daban ne. Akwai mai Habban a nan? To Habban ne a nan. Saboda haka Habban ɗin nan shi ya ruwaito wannan abu littafinmu. A wanda kuma aka rubuta masa Ibn Hibban, an nuna Ibn Hibban ɗin wancan shi ne ya ruwaito. Ba damuwa, dukkan su sahabbai ne. An ibni Muhairizin anna rajulan min bani Kinanata yud'a al-Mukhdaji. Ana ce al-Mukhdaji ko al-Makhdaji, ya halatta. Sami'a rajulan bisham, wani mutum daga Banu Kinana ana ce masa al-Makhdaji ko Mukhdaji, ya ji wani mutum daga Sham. Sham, tsohuwar Sham ita ce Siriyan yau, Falastinin yau, Urdun ɗin yau, wato Jordan, da kuma Lebanon ta yau, su ne Sham. Ita ake nufi a nan, biladu Sham. Ina ganewa? Amma yau ta kasu ƙasa huɗu, ina fata an gane.
Yukanna Aba Muhammad. Wannan mutumi ana masa alkunya da Abu Muhammad. Ya ƙulu innal witra wajibu. Innal witra wajibu. Witri wajibi ne. Kun ga hujjar me? Hanafiya. فقال المخدجي: فرحت إلى عبادة بن الصامت. راح الرواح shine yin tafiya daga gusawar rana daga tsakiya har zuwa faduwar rana. In ka yi tafiya a lokacin sunansa rawahu. Gudu daga safiya zuwa tsakiyar rana. Rawahu shine daga tsakiyar rana da ta goce har zuwa faduwar rana shine rawahu. Sai da na ji ya ce wutiri wajibi ne, sai na tafi gun Ubada ɗan Samit. Fa'ataratu lahu, sai na tunkare shi. Wa huwa ra'ihun ila masjid, yana tafiya masallaci. Fa akhbartuhu billadhi qala Abu Muhammad, sai na bashi labarin abin da Abu Muhammad ya faɗa. Fa qala Ubada: kadhaba Abu Muhammad. Abu Muhammad ya yi ƙarya. Menene ma'anar ƙarya nan? Akhta. Ubada ɗan Samit daga Hijaz yake. Larabawan Hijaz sukan ambaci kuskure da kazibu, saboda haka ma'anarsa a faɗa.
Ya zama na garu kenan, abu kaza ce karya ne.
Yawwa, Malam Ali ya ce zai ce karya ne, ko babban mutum ya faɗi wa ce karya ne, to a haɗa a kenan wataƙila gunsu. Kuna ji jama'a? To Muhairiz, can a bayan Muhairiz ko Ibnu Muhairiz, ismuhu Abdullahi. Karan tambaye ka wata ran waye Ibnu Muhairiz, ka ce waye, ka ce baka sani ba ko ban faɗa ba. Sunansa Abdullahi ibn Muhairiz. Taqiyun sahabiyun jalil zahir, mai tsoron Allah ne, ya shahara da haka, zahidi ne mai gudun duniya. Wata rana ya tafi kanti sayan riga, ya samu wani mutum a kantin, sai yake cewa mai kantin: inna hadha wa ibn al-Muhairiz, ahsin bai'ahu. Wannan mutum Ibn al-Muhairiz ne ya fa, kai masa arha, kamar haka, ahsin bai'ahu. Fa ghadiba. Wani yana faɗa mai kantin, mai kanti bai san shi ba, ya ce wannan fa Ibn Muhairiz ne, kai masa sauƙi. Da Ibn Muhairiz ya ji sai ya fushi, ransa ya ɓaci, ya ce: nahnu nashtari bi amwalina wala nashtari bi dinina. Ya za ka tsaya kana cewa ai mu arha da yadda ba haka ake sayar mutane ba, dan ni Ibnu Muhairiz ne a ka ce ai mu arha. Yaya za ka ce haka? Mu muna sayan abu da kuɗinmu ne ba da addininmu ba.
Ustaz ya wuce.
Suna zuzzuga cewa ustazu ne kuma sarki kaza kaza. Allah cikin Sheikh Mika'ilu ba dai ba laifi ba ne mutum ya je kasuwa, shine ma sifar annabawa, suna saya suna sayarwa. Amma Malam Mika'ilu sai ya daina zuwa kasuwa. Me ya faru? Ya ce ya taɓa iya da mashin ɗinsa ya tafi kasuwa.
Je gun yan tattasai da nama da kaza suna sayarwa, ya ce a bashi na kaza. Da suka tayi suka dinga ɗebowa, suka dinga ɗebowa, kowa da yake layin ya ɗaɗɗebo, ya ɗaɗɗebo, suka jibga masa a mashin, ya ce da kira ka ɗaure. Ya ba da kuɗi suka ƙi karɓa. Ya ce in Allah ya yarda ba zan sake zuwa. Kuma haka aka yi. Wannan shine tsantseni, wannan shine wato ka ƙi abin da ya halatta don kare mutunci. Saboda me? Saboda kare addini. Saboda haka mu almajirai mu riƙa yin koyi da irin su Ibn al-Muhairiz. Kuna ji? Yawwa, ba ce kar ka je kasuwa ba, halal ne, amma ka san lallai in aka yi maka to ka ƙi iya ƙoƙarinka. Na taɓa wani ya ce abin da ya sai na sai wani abu, sai ya ce a abu zai nace to idan baka karɓa ba, na farko ba zan maka addu'a ba, kuma ba zan ƙara sayan kayanka ba. Ya ce malam abun haka ne? Na ce ƙwarai da gaske, ni a gona haka ne, amma kuma ban ce kar ka yi wani ba. To haka dai Allah taimake ni muka daidaita. Mun gane jama'a? Ta wannan kazaba da Ubada ɗan Samitu ya ce shi Ibn Muhairiz kazaba, ba yadda zai faɗi kalmar kazaba ga wannan sahabi badari ya halarci Badar, kuma ce a tinkare da cewa kayi ƙarya, ba ƙarya ke nufi ba. Ƙarya a shari'a ta kasu kashi uku a nan, wanda akwai hadisin da ya ce wanda ya gyara mutum tsakanin mutum da mutum, ko da ya faɗi kalma wacce ba haka ba, to ba shi da zunubi. Haka wanda ya daidaita tsakanin sa da iyalinsa saboda harkar tattalin arziki da neman danƙon zumuncin zaman lafiya. Kaɗan. Kamar yaya? In Allah ya kai ka hajji, sai Allah ya sa ka sai wani irin yadin da ba irinsa a nan, ko wani irin zanin da bari a ƙure ka. In ka sayo kuma dama suna wasa da tufa, to haramun ne kuma almubazzaranci, sai ka ce bari kai maganinsu. Ka je ka sayo riyal 50. Kin ga wannan? Don faɗa miki daken na samu. Jama'a suna ta zuwa da kuɗaɗe, malam Allah taimake ni dai na samu guda ɗaya. In ita ɗaya ce dama. Shikenan sai ka ƙara ɗan kuɗin kaɗan. Don me? Don su daraja shi kuma su ƙara ganin mutuncinka, ka iya kashe kaza. Jama'a kun gane wannan? Anan abin da yake nufi, ƙala al-Baji, Imam al-Baji ya ce, ai wahima wa ghalata wal kadhibu salasatu awjuhi. Ƙarya kashi uku ce ko fuska uku ce. Ahaduha ala wajhi sahwi fi ma khafiya alaihi wala ithma fihi. Ka yi rafkanuwa ka faɗi abu ba haka yake ba, ba da gangan ba, wannan ƙarya ne amma ba zunubi. Thaniha an ya'madahu fi ma la yahillu fihi as-sidqu. Yayi gangancin yin ƙaryar amma cikin abin da yin gaskiya bai halatta ba. Ta ina ne yin gaskiya bai halatta ba? Ka an yus'ala an rajulin yuradu qatluhu.
Zulma. Ya tambaye ka labarin wani mutum da ake so a kashe shi da zalunci. Kai da Allah idan kaga ya bi nan kuma ka san ba wanda ya fi da wuka a hannunsa ko da bindiga. Kuma kaga inda ya shiga ya buya. Sai ka ce ya yi can, can ya yi can, can haka yi. Idan ya tafi sai fito ka gudu ya yi can. Wannan ƙaryar lada ake samu.
يجب الكذب ولا يخبره بموضع.
Wannan ƙaryar gaskiya lada ake samu, ya wajaba ma ya yi ta. Wala yukhbiruhu bi mawdi'ihi, kar ya faɗi inda yake don za ka yi shi. Wa thalithu ya samu fihi sahibu. Ƙarya ta uku mai ita yayi zunubi. Wa huwa qasdul kadhibi fi ma yahrumu fihi qasduhu. Ya nufi ƙarya a cikin abin da aka haramta yin ƙarya a wurin. Wannan dai marufi ne. Mun gane jama'a? Wannan yana nuna cewa Ubada ɗan Samit sahabi jalil ya ce wa ɗan uwansa sahabi jalil zahir badari kazaba, ba iya nufin ya yi ƙarya ba ne. Kuna ji? Kuma na ce muku mutanen Hijaz idan za su ce mutum ya yi kuskure sai su ce ya yi ƙarya. Kuma shi Ubada ɗan Samit mutumin Hijaz ne, saboda haka ya yi lafazi irin na garinsu. Kuma wannan yana nuna mana ashe idan tambaya ba mai zurfi ce sosai ba, kana iya tunkarar malami akan hanya ka tambaye shi. Nan ya tambaye yana daga masallaci akan hanya. Kar ka ce ba zan amsa ba. Ba akwai tambayar da rashin amsa ta a lokaci zai jawo damuwa. Kuna ji? Sannan kuma wani yana nuna mana cewa idan ka ji fatawa tana yi maka ƙeƙayi, ba laifi ka ce na ji wane nan ya ambace shi, na ji wane ya ce kaza, amma mene hakikanin abin duk ya bayyana mana nan. Haka ne? Na'am. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda yasa nace yayi kuskure in ji Ubada dan Samit, don na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu azza wa jalla ala al-ibad. Salloli guda biyar Allah ya rubuta su akan bayi. Wa fi riwayatin iftaradahunna, a wata riwaya Allah ya farlanta su. Kataba da farlantawa duk ɗaya ne. Ina fata an gane. Salloli guda biyar Allah ya rubuta su akan bayi. Faman ja'a bihinna lam yudayyi' minhunna shay'a istikhfafan bihaqqihinna kana lahu 'inda Allah ahadun an yudkhilahu aljannata. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa salloli guda biyar wanda duk ya zo da su bai tauye ko bai tozartar da haƙƙinsu ba ko kaɗan. Tozartarwar kuma istikhfafan bi haqqihinna, tozartarwa da niyyar walakanta su, istikhfaf kenan. Ka iya tozartar da sallah da kuskure da mantuwa da karatu ban da shi. Wanda duk ya zo da su yadda aka ce a zo da su, alkawari ya kasance a gun Allah an yudkhilahu aljanna, wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari. Allah yayi alkawari zai shigar da shi aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allah ahad. Wanda bai zo da su ba, ba shi da alkawari a gun Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a adkhalahu aljanna. In ya so ya masa azaba gwargwadon laifinsa, in ya so ya masa ya shigar da shi aljanna. Wannan yana nuna mana cewa Ashe barin sallah in ba da ƙaryatawa baya kafirta mutum, tunda in ya tozarta dai ya barta ne ko ya ki bata haƙƙinta. To amma ba a ce zai shiga wuta kai tsaye ba, aka ce yana cikin mashi'atullah. Shine Malikiya suka ce sallah barinta ba tare da ƙaryatawa ba fasikanci, amma ana iya kashe mutum in an masa wa'azi ya ƙi yin sallar har lokacin ta zai wuce. Amma haddan la kufra, haddi ne ba ridda yayi ba. Wanda yake yayi ridda shine wanda ya ƙi yin sallah kuma ya ƙaryata, ya ce ai sallar ƙarya ne. Wannan za a shi a matsayin ridda. Wancan da ya ce sallah tana da wajibi ce amma ya ƙi, za a kashe shi. Amma a matsayin musulmi fasiki za a yi masa sallah, za a je a binne shi, a yi masa janaza irin ta sauran musulmi. Sai dai abin da ake gudu, kar muhimman mutane su je sallah, kar muhimman mutane su je yi masa janaza a binne shi. Saboda me? Saboda ya zama wa'azi ga saura. Shi kan tasa ta kare. Sai a samu mutane su ma masu barin sallah, masu wasa da sallah, yan karta da dara da sauransu, za je yanzu su binne dan uwansu ga ita.
Akwai wata karuwa da ta mutu da aka ɗauke ta a amalanke, aka rinka kora ashar har aka je aka binne ta, daga nan wata ta tuba.
Yawwa.
Ta koma gida ta ce kashe ta za ta tuba.
To kaga To kaga in shari'a ta ce ayi, yau wani Ali yana cewa wata mai irin masu zaman kansu da suna aikin banza, sai ta tuba. Da sai da ta mutu aka ɗauke ta amalanke, ana gudu, ana zagi, ana ashar. Wata za a je binne ta, wata ta gani ta ce ka in haka ne ta tuba. Aka shari'a ko? To da ce da ta mutu, malam liman, muhimmin limamin gari da sauran muhimman mutane malamai sun zo, ana binne ta, ana sallah, ana mata komai irin da manyan mutane a wurin. Za a gama kama na karɓar gaisuwa da manyan mutane suna ta zuwa. To ai wani ba Allah yake tsoro kai tsaye kawai ba, sai ce a sai ma abun ma ba komai ba ne. Sai dai ga su malam liman masu malam waye ne duk ga su nan a wuri. To shari'a in ta ce a yi kaza, to alheri ne a wuri.
Wanda ya mutu aka kawo mana shi a masallacin Juma'a, muka ta sallatan sa, kowa muka ce kowa ya watsa. Gawa biyu ne muka ce ba za a haɗa su ba, aka muka sallaci ɗaya, muka ce ɗayan ɗan kalara yana kashe mutane, shi ma an kashe shi. Muka kore su, muka ce ba za a sallace ba. Suka tashi suka tsaya muna.
Ja gawa.
Haka ne? Yanzu da suna da hankali sauran yan kalare an ki sallatan dan uwansu ya kakkashe mutane, shi ma a ƙarshe an kashe shi, ba shi kenan ba. Amma da a ce haddi aka yi masa sai ku sallace shi. Idan haddi ne na shari'a, al-hududu jawabiru wa laysat jawazir, zawajir. Wato su shi haddi wato karaya ce aka ɗora. Idan mutum ya yi laifi da za a yi masa haddi, kisa ne ko yanke hannu, to in aka yi masa to an wanke zunubi. Saboda haka sai a sallace shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sallaci Ma'izu da Ghamidiyya, wanda wannan ta yi ciki ba miji aka jefe ta ta mutu. Haka wannan ma shi kuma ya zo ya ce ya yi zina, shi Ma'izu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta bashi ƙofa akan ko zai ce a'a, shi farin gumanta kawai ya yi. Ko ya ce a shi fa zinan nan da ake faɗa mai ita yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a jefe shi. To wanda ya yi haka ya nuna tuba ne. Haka ita Ghamidiyya da ta haihu ba miji, da ta yi ciki ba miji, aka je aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a je sai ta haihu. Da ta haihu sai ta ce a kai ta. Aka kai ta, ya ce a je ta shayar da ɗan sai ya wadata da nono, sannan ta zo a jefe ta. Ta tafi, yaro ya girma, sai ta ba shi biredi a hannunsa.
Yana ci, yana ci, yana ci, ta je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya Rasulullah, tahhirni ya Rasulullah. A tsarkake ni. An ce kina da yaro, ita ce gashi yana cin biredi ya girma. Fa umira farujimat. Ko fa amara farujimat. Farujimat. Yayi umarni aka jefe ta. Ina wasu ke ce, ya ba za mu yi sallah ba, za mu yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da ta yi tuba ne da za a raba shi a ko'ina da ya kai ko'ina tuba. An gane? Na.
Kamar shi wanda ya ce sallah lallai wajibi ce, ya yarda wajibi ce amma bai yi ta ba, aka saurara masa har kwana 3.
Eh, ana masa wa'azi.
Ana mar wa'azi, bai dai yi ba, har aka ta kai a kashe shi.
Ba ce kwana 3 ba.
Eh.
Muktarin sallar har wannan sallar a ga lokacin da zai wuce da gaske yake yaƙi.
Na'am.
Ba kwana 3 ba, mai ridda ne ana masa wa'azi.
Na'am.
Sallar lokacinta ya kusa wucewa, wanda in an bar shi lokacin sallar zai wuce ba zai yi ba.
Eh.
Saboda haka shi ne za a kashe.
Shi ne aka kashe shi.
Eh.
To malam, da aka kashe shi, wannan kisa ya zama an tsarkake shi kenan ko kuma shi yayi daban?
An tsarkake shi ne ai magana.
Na'am.
Ai haddi ne shi ma.
Na'am, alhamdulillah.
Amma ya kare ta kace?
A'a.
Yawwa.
Wanda ya gaskanta.
Haddi ne, ai haddin ya ce la kufra.
Na'am.
Haddi ne ba kafirci ba.
Na'am.
Akwai bayanin da kai na zancen in tambaya ba mai nauyi ba ce Kan hanya.
Eh, a amsa. A amsa, eh.
Mutum zai iya tambayar malami.
Haka ne.
To yana da kyau su kuma masu tambaya, yana da kyau su san muhimmancin tambayar. Wani sa'in tambayar tana da nauyi, za ta fi ƙarfin wanda aka tambaya din ma, amma mai tambaya sai ce ina da yar tambaya, sai kallala ce ne malam ina da yar tambaya. Kaga wannan ma yana da kyau a ƙara wa mutane.
Eh, to ai rashin sani ne ai. Saboda haka idan har mutum in dai yar tambaya ce, me yasa baka santa ba? In dai har zaka tambaya, ai ya nuna babba ce. Kuma harka ta addini kar mu kaskanta ta. Saboda haka ina da tambaya. Allah ce mu
Sai bayanin Alhaji Isiya.
Na'am.
Wannan wato mutumin da aka kashe shi din saboda ya bai yi sallah ba, amma bai karyata ba, za a masa sallah a hannun shi
Musulmai.
Wato shi ba za a jinkirta masa zuwa kwana 3 ba, saboda tsoron kar kafin kwana 3 ya yarda kenan. Wato wannan gata aka bar kenan.
Sosai, kuma za a gaje shi.
Na'am.
Kuma gadan za su gaje shi.
Na'am.
Eh, to ga lokaci yayi, ina ga za mu tsaya a nan insha Allah sai darasi na gaba. Na'am.
Irin waɗannan hukunce-hukunce akan yi su ne ya zama ibra ga waɗanda suke wasa da sallah kar su yi yawa.
Sosai. Sosai.
Yawwa.
Ana duk da kaga an ce a yi hukunci, to ba a so a ci gaba da yin abin ne. Ganin an yi wani hukunci zai sa wani ya sha jinin jikinsa. Na'am.
Ne mulahaza ce akan ƙarya da ake magana ƙarya. To ƙarya ne yawanci yanzu ta yi sauƙi ga mutane. Musamman waya tana sa mutum ya ƙarya yawanci. Sai kuna tare da mutum kuna taɗi abubuwa masa yawa sai ce masa ba shi kuna tare da shi, amma suka ji ya faɗi guri muna guri kaza yanzu. Saboda abun ya zama kamar al'ada, yawanci mutane ba su faɗi gaskiya a waya ba. Sai ka ji mutum ya ga shi a guri kaza, amma sai ina guri kaza yanzu na je zan kira ka. Alhalin kuma ga shi kuna tare da shi.
Wannan ma shi ma ƙarya ne ai. A yi amfani da waya kuna magana da mutum, la'alla ba ka so ku haɗu, sai ce ina can wuri kaza. Akwai wanda zai ce maka ma baya garin. Wannan ma ƙarya ce ai. Saboda kar a kaskanta ta a yi ta yi ba kyau. Na liman nabi. Bismillah.
Nan da ya ce istighfafan bi haqqihinna.
Eh, ma'ana khaffa fa amma man khaffat mawazinu misali khaffa sassauta abu a ki bashi nauyin da ya kamata. Akasin fakula ya bar sallah yana mai sassauta matsayinta, ma'ana bai ɗauke ta da nauyi kamar yadda Allah ya ɗora masa ba. Shi ne istighfar.
Amma anan ai aka
Na?
Nan ai akan bi ya wato ya ba da haƙƙinta ba tare da ya sassauta.
A shi ne bayanin da ne. Ko ba gane ba ne ba?
To yanda yake magana nan ya ban fahimce shi da haka ba.
A'a, to gashi. Ya bar wato ba tare da ya bar sallah da niyyar kaskanta ta ba.
Shine tozartawa.
Amma ta yiwu mutum ya bar sallah, ai sai da na faɗa haka a shari'a. Ta yiwu mutum ya bar sallah rafkanuwa, mantuwa, barci, to baya ci. Wanda ya bari da ganga da walakanta ta da shi ake. Ka gane?
Na gane.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar wanda aka yi masa haddi na barin sallah, an tsarkake shi. To na laifin sallar ne kawai ko sauran laifuffukan ma duk?
A'a, laifin sallah akwai, in akwai laifi tsakaninsa da mutane, to haƙƙin mutane kuma sai mutane sun yafe.
Na'am.
Akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin mutane. Yawo. Na.
Kalla tambaya ne ba a cikin karatu.
To Allah ya sa mun sani.
Maganan gado ne.
A nan
An zo gado, an raba gado a cikin magada, ya halatta ɗaya daga cikin ce ya yafe kafin a raba.
Maganan gado, wai ya halatta ɗaya daga cikin magada ya ce ya yafe kafin ma a raba? Tab'an. Idan me ko za ku shiru? Idan mutumin da yake mai cin gadon mai hankali ne, baligi ne, mai lafiya ne, ba wanda ya kamu da ciwon da ake tsammanin mutuwa ba, idan ya ce ya yafe, ya yafe. A gado akwai tasaluhu, akwai takharuju. Me tasaluhu? Magada kuna haɗe gaba ɗaya, dukkan magadan mahankalta masu hankali baligai, sai ɗaya daga cikinsu ya ce ni ku ban motar nan na fita, ko ku ban gidan can na fita. Dukkansu mahankalta suka ce sun amince.
gidan bai
Ko gidan ya wuce gadonsa inda za a raba, ko gidan bai kai gadonsa ba inda za a raba, tunda dukkansu mahankalta ne, sunanta tasaluhu.
na
Takharuj kuma shine mutumin da yake mai cin gado sai ya ce ni na fita na yafe,
gaba ɗaya.
kamar yadda ka tambaya, to ya halatta sai a zo a raba gadon. Dama kaman baya cikin yayan shi kam. Idan biyar ne sai a ce yanzu huɗu ne su za su yi gado.
Ya sa ɗaya.
Ba gane, ya halatta, amma da sharaɗi kamar da na faɗa maka, mai hankali mai lafiya, ba wanda ya kamu da ciwon da ake tsammanin mutuwa.
Baligi.
Allah taimake mu. Na ƙarshe.
Sannan ba zai sa musu baki wajen rabon ba in an zo ko?
Wannan kuma na sani ne. Idan ya ga za a yi abin da ba daidai ba, zai ce zai yi magana mai laifi. In ya ga za a yi abin da ba daidai ba sai ya ce ba haka ya kamata ba, ai ba za a ce laifi ba ne. Ko? Amma in kana nufin ya ce a baiwa wancan kaza wancan kaza kuma ba bisa ƙa'ida ba, wannan yadda bai halatta kai ka yi ba shi ma haka.
Shi ne daman.
Na cikin ma bai halatta yi.
A kowa yi ba.